Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wannan bidiyon namu. Ado Gwanja ya yi ɓarin baki a game da wata magana da yake. Ado Isa Gwanja da ya ce da muna sana'ar mu don lalata tarbiyya, da yanzu zaman lafiya ya ƙare a gidan uban kowa a Najeriya, cewar Ado Isa Gwanja. Kaso 2 cikin 3 na alamun sun nuna ta bibiyarmu da ake ta kafafen yaɗa labarai da kuma bibiyarmu da ake ta waƙoƙinmu, da muna nuna rahin tarbiyya, da yanzu Najeriya ta zama ƙasar 'yan ta'adda. Ado Isa Gwanja ya ƙara nuna wannan gidan jarida mai suna Punch Hausa TV na Facebook sun yi fira da shi dab da magariba kafin a yi sallar magariba, yake ƙara nuna cewar su sana'arsu da suke ba suna sana'a don lalata tarbiyyar yara ba ne. Suna sana'a ne don su samu abinci su rufa kansu asiri. Sannan ya ƙara cewar saƙonsu na mawaƙa ya fi na malamai isa kunnen jama'a. Sakamakon kafin ka ji mutum ya ji waƙa guda ɗaya, ya ji wa'azi, ya ji wa'azi guda ɗaya, ya ji waƙa sama da guda 10 a rayuwarsa. Sannan ba yana nuna cewar waƙa ta fi wa'azi muhimmanci ba ne, ya nuna cewar kawai yanayi ne da ya zo na zamani da kuma dole mu'amalar zamantakewar ɗan adam da jin daɗin rayuwarsa, cewar dole sai ya yi nishaɗi a ransa. Ado Isa Gwanja ya ƙara cewa da muna nuna rashin tarbiyya a waƙoƙinmu da fina-finanmu, da tuni an samu 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da kuma 'yan fashi da kuma masu zaluntar al'umma a cikin mutane. Sannan Ado Isa Gwanja dalilin da ya sa yi wannan maganar, wanda suka garkuwa da mahaifinsu suka kai shi. Shi ya sa su yi wannan aka fira da shi a gidan rediyon Punch Hausa na Facebook don ya nuna jama'a cewar sana'arsu ba mummunar sana'a ba ce, kyakkyawar sana'a ce. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan, za ka na gani akan lokaci. Kar ku manta ku kasance da Hantsi TV don kawo muku daɗaɗɗen labarurruka makamantan irin wa'annan a ko da yaushe. Mun gode.